A baya an gano ka kana tallata nagartar Gawuna Garo a matsayin su suka fi kowa cancanta. Yanzu wani abu ne ya faru ka gano cewa Barau ya fi su cancanta da neman takarar gwamnan Kano?
Wani yanayi ne ya zo, wayannan masu ƙaramar jam'iyyar in ba haɗa musu ƙarfi da ƙarfe ba, to sai an yi da gaske.
Amma ita wannan jam'iyyar da ka kira ta ƙaramar jam'iyya, wato Kwankwasiya, ba ka ganin ita ce ta nuna muku yatsa a zaɓen 2023 ta ƙwace mulki daga hannunku?
Eh, haka ne, ƙaramar jam'iyya ce, amma abin da yake faruwa shine mutanenmu ne da suke APC, irin wayannan abin da kike ta faɗa yanzu, wanda idan ba mu yi hankali ba sai mu sake faɗawa gidan jiya. Rigima ta siyasa dama an saba yi, kamar mu APC an yi fiye da wannan ma a 2023. Ai wannan gwamnati, in kina jin ana ce miki packaging, packaging, to wannan gwamnatin ita kaɗai ita ce gwamnatin packaging. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi gadoji sun kai guda bakwai ko takwas a Kano, amma ba ƙwaya ɗaya da ya tafi ya barta ba tare da ya kammala ta ba. Amma wayannan mutanen gadoji ne ƙwaya biyu, ƙwaya biyu rak suka ɗauko suka ce za su yi. Har yanzu ɗin nan an tafi shekara 3 suna kan kujerar nan sun kasa yi. To, assalamu alaikum. Kamar yadda kika sani, tun da dama lokacin siyasa ya karato, dole za ka yi ta ganin abubuwa na harkar takara suna ta fitowa. Kuma ba dole, kamar yadda dokar ƙasa ta ba wa kowa dama, yana da ra'ayin ya ce yau wane nake yi, gobe ma ya iya cewa wane nake yi, duk doka ta ba shi dama. To amma a halin da muke ciki yanzu, aƙalla kamar yadda ɗan takarkaru guda huɗu zuwa biyar a cikin jam'iyyar APC. Ni a yanzu ma'aikaci ne ga mai girma DSP Sanata Barau I. Jibrin Maliya. Ko ka ce ina alƙibla ta take ko baka faɗa ba, ka san tunda ina aiki tare da shi, ina tare da shi 100%. Wannan shi ne. So kuma wannan bai hana duk wani wanda yake jam'iyya ko yake takara wani ya je ya ce shi ma yana tare da wani ko baya tare da wani. Duka in an zo, akwai lokacin da za a zo duk a haɗu, da wanda ya ce yana tare da takarar wani, da wanda ya ce shi sai ya jira ma lokaci ya yi, duk ɗaya ne.
To wannan ya nuna cewa yanzu Cikinza baya tare da ba, wato baya biyayya ga tsagin Ganduje, yana tare da tafiyar Barau, Sanata Barau.
Eh to, ai shi ma DSP Barau I. Jibrin Maliya yana tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bai babu rana ɗaya da Barau I. Jibrin Maliya ya ce baya tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. In kika lura ma, wanda suka fi manya-manyan kujeru a ofis ɗin DSP Sanata Barau I. Jibrin Maliya, ai tsatson su ainihin yaran Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, domin kwamishinoni ne ma guda biyu a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan an yi taro sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Taron da aka yi na farko a gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jaddada goyon baya da mubaya cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora. Barau sunansa ne na farko cewa eh, an amince da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma amincewa da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai kuma hana cewa dimokuraɗiyya ita kuma ta shigo ciki ba. Na ɗan adam cewa ya faɗi ra'ayinsa cewa ina yin wani. Yin wani da na ce ina yi ba shine na sauka daga jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Wannan tsari ne na dimokuraɗiyya wanda doka ta ba wa kowa.
Amma ganin cewa jam'iyyar tana neman darewa, kowa da tsagin da zai yi wa biyayya na takarar gwamna a zaɓe mai zuwa. Wannan baka ganin idan guguwar siyasar ta taso sosai zai ƙara haifar da buɗewar rarrabuwar kan da a yanzu 'ya'yan jam'iyyar suke rurrufe shi?
Wannan ba wani sabon abu ba ne, ba yau aka fara ba. Tun muna PDP, in baki manta ba, 2007 an yi irin wannan. Dr. Abdullahi Umar Ganduje mataimaki ya yi wa Rabi'u Kwankwaso a 99, suka yi gwamnati tare. Amma da aka dawo 2007, aka ba da dama a primary election. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga ma, shi ma takara ya fito a lokacin. Duka waɗanda suka ringa kwamishinoni da Kwankwaso a lokacin, su ma sun fito sun yi takara da Rabi'u Kwankwaso a matsayin takarar gwamna, in baki manta ba. So idan irin wannan lokacin ya zo, dama ana samun irin waɗannan, wannan ya ware ya ce wane nake yi, wannan ya ce wane nake yi, amma ɗayan biyu ne za a zo a yi guda abu ɗaya ko guda biyu ne a nan gaba, ko da a yi primaries ko a yi matsala. Domin idan yanzu baka fito ka ce kana neman kujera ba, wataƙila ɗauka za a iya wacce kujerar da kake kai ita kake kai kake nema. Amma yanzu idan ka fito ko mutane suka ce wane muke so a wannan kujerar, so shi ne ma za a yarda cewa eh, wane yana son wannan kujerar, ko mutanen da suke tare da shi suna son wannan kujerar da suke so ya nema.
Amma fa za a iya cewa za a gwada ƙwanji ne idan aka yi la'akari da kowanne ɗan takara da yake ƙoƙarin bayyana ƙudurinsa a zaɓe mai zuwa. Wannan baka ganin zai kawo wani abu da za a iya kallon sa a matsayin rabuwar kawuna a APC?
To, ai rabuwar kawuna ko a wannan ƙaramar jam'iyyar Kwankwasiya da iya jihar Kano ne ana samun irin wayannan ɗan cece kuce. Yanzu haka ma a rigima suke. Balle mu jam'iyyar APC da ta cika ta tumbatsa, dole za ki ɗan dinga samun kunji-kunji na buƙatar siyasa. Amma in lokaci ya zo kuma za ki ga duk komai ya wuce. In baki manta ba.
Amma me yasa kullum kuke ikirarin cewa uwa ɗaya uba ɗaya kuke, bayan a ƙasa akwai rikicin da rurrufe shi ake yi, ana ƙoƙarin dannewa, shi kuma yana ƙoƙarin ɓallewa?
Eh to, dama ai kamar yadda muke faɗa ne, ai shi baka ba wa ɗan adawa lago, lagonka ka nuna wa ɗan adawa inda lagonka yake. Akwai abin da za ka fito da shi fili ne, akwai abin da kuma a cikin gida za ka je ka yi shi kuma ka yi ka gama, ba ma wanda ya ji. In ma dai wani ya ji, ba zai ji yadda kai ɗan gidan ka sani ba. Rigima ta siyasa dama an saba yi, kamar mu APC an yi fiye da wannan ma a 2023.
Amma ita wannan jam'iyyar da ka kira ta ƙaramar jam'iyya, wato Kwankwasiya, ba ka ganin ita ce ta nuna muku yatsa a zaɓen 2023 ta ƙwace mulki daga hannunku?
Eh, haka ne, ƙaramar jam'iyya ce, amma abin da yake faruwa shine mutanenmu ne da suke APC, irin wayannan abin da kike ta faɗa yanzu, wanda idan ba mu yi hankali ba sai mu sake faɗawa gidan jiya. Irin wayannan abubuwan da kike ta faɗa yanzu ɗin, kike cewa muna dannewa, rigingimun cikin gida ne suka haifar da wancan abin. Aka ƙara wa ita wacce ƙaramar jam'iyyar ƙarfi, daga ƙarama ta zama babba, wanda amma a halin yanzu ta sake komawa ƙaramata, don duk waɗanda suka je suka mara musu baya ɗin suka zama babba sun fice daga cikinsu.
To yanzu tunda har a wancan lokaci ta samu wannan tasiri, ba ka ganin wancan rikicin dai da ka ƙi ba mu amsa cikakkiya a kan shi zai iya dawowa ya kuma ƙarfafa ita wannan jam'iyya?
Eh, wannan rikicin ni ina tunanin jagororinmu na APC kamar ya kamata, ko in ce kamar ya zama mana darasi ne. Shi yasa mu kika ga muna ta ɓoyewa. Don farko ma abin da kika tambaye ni me alƙiblata. Kin ga kenan muna ɓoyewa domin kar mu mu zo mu ingiza wutar don rigimar ta yi nisa, wasu su yi nan, wasu su yi nan. Wayannan mutanen masu ƙananan jam'iyya, duk da ba a san su a Kano, mutane ba sa son su, amma sai ki ga kaddara idan ba mu haɗa kan ba sun zo sun sake ɗaukar ita kujerar gwamna. To shi yasa za ki ga muna ta rarrafe.
Yanzu fa jam'iyyar A yanzu fa ita Kwankwasiya tana baza capacity. Idan ka duba da yadda a kullum suke faman bayyana irin manya-manyan ayyukan da suke kawo wa jihar, musamman ayyukan gadojin nan, makarantu, ilimi, tituna. Ba ka ganin wannan kaɗai zai iya ƙara haskawa al'ummar Kano cewa wannan gwamnati fa akwai capacity?
To ai wannan gwamnati, in kina jin ana ce miki packaging, packaging, to wannan gwamnatin ita kaɗai ita ce gwamnatin packaging. Saboda abin da ke faruwa, kamar da ke maganar gada biyu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi gadoji sun kai guda bakwai ko takwas a Kano, amma ba ƙwaya ɗaya da ya Tafi ya barta ba tare da ya kammala ta ba. Amma wayannan mutanen gadoji ne ƙwaya biyu, ƙwaya biyu rak suka ɗauko suka ce za su yi. Har yanzu ɗin nan an tafi shekara 3 suna kan kujerar nan sun kasa yi. Kaf ba inda zaki je ki nuna inda aka yi
Amma idan muka duba za mu ga cewa su gadojin nan ba a fara su ba sai da gwamnatin ta ɗan fara tafiya ta yi nisa. Kuma har yanzu za mu iya cewa gwamnatin tana da sauran lokaci. Ba kwa ganin za ku iya bata uzurin cewa kafin cikar wa'adinta ta kammala su?
Ai ina so in gaya miki wannan ayyukan ina sa ran Allah da mai girma DSP Barau Jibrin Maliya shi zai zo ya ƙarasa wayannan ayyukan idan Allah ya kai mu. Amma ba za su iya gama ba, tunda duk ɗan ayyukan da suke sun san ba za su iya ɗauko project ma su gama ba. Duk aikin da za ki ga suna yi ɗan gyaran titi ne.
Kenan shi wannan packaging ɗin burin kowace gwamnati ce idan ta zo ta yi packaging domin ta ja hankalin mutane. Tunda ita ma gwamnatin tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi tunƙaho da waɗannan gadoji da tituna, kuma ita ma wannan gwamnatin abin da take tunƙaho da shi gashi ka ce Barau idan ya zo zai ƙarasa, kenan shi ma zai zo ya yi packaging a Kano.
Shi ba shi sababbi ma zai bujiro da su. Kin ga su yanzu babu wani new project da suka ɗauko in banda waɗannan gadojin guda biyu. Duk in titi ne za a ɗan kankare a ƙara kwalta, shine kawai abin da suke yi. To a hakan ɗin ma muka ce idan gadar na san ba za su iya gama ta ba har ma su sauka daga kan ita kujerar, idan mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ya zama gwamna, shi zai zo ya ƙarasa in Allah ya yarda.
To a baya an gano ka kana tallata nagartar Gawuna Garo a matsayin su suka fi kowa cancanta. Yanzu wani abu ne ya faru ka gano cewa Barau ya fi su cancanta da neman takarar gwamnan Kano?
Eh, ba wani abu ne ya sa ba, mun yi tallan Gawuna Garo kamar yadda ranmu zai fita, kuma har yanzu ɗin nan muna tare da su 100% a jam'iyya. Amma wani yanayi ne ya zo, wayannan masu ƙaramar jam'iyyar in ba haɗa musu ƙarfi da ƙarfe ba, to sai an yi da gaske. Na farko, Barau a yanzu ɗin nan ana zagaye na taimakawa 'yan jam'iyya, wajen miliyan 300 aka ware a yanzu ɗin nan ana bi empowerment ana bayarwa. Barau yana ƙoƙarin wajen hidimta wa jam'iyya, su ma suna yi, amma damar da Allah ya bashi yanzu su babu ita a hannunsu. To ko tunda yana da wannan damar yana yi, tunda ko yana yi, to mu abin da muke so shine mun yarda cewa in Allah ya yarda a ɗan ƙanƙanin lokaci shi in suka zo kamar yadda shi ma ya mara musu baya. Kin gane? DSP Barau ya mara wa takarar Gawuna Garo baya, kuma iya ƙoƙarin da zai yi yayi. To tunda yanzu mutane sun zo sun ce suna buƙatar Barau, to ni ina tunanin Allah ya yarda da Gawuna da shi mai girma Kwamanda Murtala Garo su ma za su zo su mara mai baya domin a kawar da waɗannan mutanen cikin sauƙi insha Allah.
Idan jam'iyyar APC yau ta ce ta ƙara tsayar da Gawuna Garo, shin cikinsa zai yi biyayya?
Eh mana, mu ai baki ji abin da na ce miki ba. Har yanzu ɗin nan Barau bai taɓa zuwa ya ce ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ne jagora. Ko da can ɗin ma ki je ki bincika, da yawan mutane ba wai Gawuna Garo suka yi ba, amma da aka zo aka tsayar da Gawuna Garo an zo an yi. A yau idan jam'iyya aka yi masa, aka tabbatar aka yi komai, aka zo aka sake cewa Gawuna Garo aka tsayar mana, mu 'yan jam'iyya ne na haƙiƙa za mu zo mu mara mu baya.
Ba ka ganin yanzu lumbu-lumbu ne ganin cewa siyasar bata tunkaro ganga-ganga yadda ya kamata ba?
A yau To ai shi yasa kika ji ina ta ce miki, kike ce min ma meye alƙibla ta nake kike ma faɗar cewa ana ta rufe abubuwa. Abin da yasa ake rufewa ɗin kenan. Kar a zo a ta fito da abubuwa gaba kuma a rasa ta inda za a gyara su. Amma yanzu idan aka zo aka ba abin a hankali, Barau yana takara, Gawuna yana takara, AA Zaura na takara, Aminu Dabana, waye duk manyan mutane, duk jagorori kowa sun ce suna yin takara. To in aka tafi a mutunta juna, to duk wanda jam'iyya ta zo ta ce wannan shine ɗan takara, to za a tafi a bi shi.
In muka dawo In muka dawo siyasar Kano, an ce fa an daɗe ba a yi gwamnati da ta mayar da hankali kan mahimmantar da harkar ilimi a Kano ba.
Kin gane lissafin?
Shin wane tabbaci kuke da shi cewa za ku yi fiye da shi idan kun samu gwamnati?
To, ko last week tsohon kwamishinan yaɗa labarai na Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya yi maganganu na hankali yadda budget ɗin da gwamnatin Kwankwasiya ta dinga yi a baya kwata-kwata ba ma ta iya kammala kaso 60 cikinsa, duk burbur kawai ake a rufe.
Ba ka ganin suka ce irin ta siyasa?
Kar ki manta, ba suka ba ce, gazawa ce. Me aka yi wa ilimin? Yana ina?
Wannan fa gwamnati ce da ta ce ilimi kyauta ne, ga ciyarwa, ga sauran batutuwa, ɗinka wa yara kayan makaranta, littattafai, duka za a kalle su a matsayin cewa bai taɓa wannan kuɗaɗe da aka ware na bajet ɗin shekara ba.
Yana ina? Me aka yi wa ilimin? Duka wannan abubuwan da kike faɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi fiye da su, domin shi abin da ma ya ce shine ilimi kyauta kuma dole. Kyauta za ka yi kuma amma dole sai ka yi. Ba ma wai a'a kyauta za ka yi amma dole sai an je an nemo ka zo ka yi ilimin. Kin ga kenan mu ne ma za mu iya cewa mun zama garkuwan ilimi, domin duk yawancin abubuwan da suka babbayar ko suke yi kamar wani abu ne da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar musu ragowa na kayayyakin aiki ba su kaɗan dinga bayarwa a kwanaki. Amma ba su iya siyo wani abu sabo sun zo sun kawo don inganta ilimi ba.
Yanzu idan al'ummar jihar Kano suka kalla suka ce sun yi na'am da duka wannan gwamnati, kun yi azumin shekara 4, ya kake kallon azumin shekara 8 zai kasance muku?
To, na tabbatar ma al'umma yanzu sun gaji, kawai lokaci suke jira a ce gashi nan jam'iyyar APC ta tsaida musu ɗan takara nagartacce. Kawai abin da ake jira kawai shine ki ce me wuf ƙarfe 9 na safe Abba ya fara kwashe kayansa a gidan gwamnatin jihar Kano.
Amma al'ummar Kano, ko in ce al'umma da dama ma, sun waye da harkar siyasa. Ba ka ganin kowa zai iya yi wa kanshi alƙalanci?
To ai na faɗa miki dama can fa ba mutane ne da su ba, ƙaramar jam'iyya mutanenmu ne irin waɗannan rigingimun yasa suka yi fushi suka je suka mara musu baya.
Amma kana ta batun ƙaramar jam'iyya, anya ƙaramar jam'iyya za ta iya ƙwatar mulki daga babbar jam'iyya?
To ai yanzu ne za a buga tsakanin babba da ƙarama. Dama ai kamar mu ne muke da mutane sai suka je suka ƙara musu ƙarfi. Daga ƙarama suka mai da su babba, to yanzu sun dawo cikin gidansu. Don haka ta koma ƙaramarta. Yanzu ne za a zo a yi siyasa, za su gane cewa babba daban ƙarami daban.
To da me cikin za zai ƙarƙare tattaunawar tamu?
Ni ƙarƙarewar da zan yi shine a nan ina kira da jan hankali musamman ga APC da jagororinmu. Ya kamata mu yi tunani kuma mu kalli abubuwan da suke faruwa, mu kalli abin da ya faru da mu a baya, mu kalli halin da muke ciki, mu kuma mu san meye a gabanmu next. Dole sai an dinga haƙura da wasu rigingimun da waɗanda aka fito da su da waɗanda ma ba a fito da su ba. Idan mun yi haƙuri, kowa ya zo ya yi abin da yake ganin shine daidai, ba tsangwama ba komai, kafin lokacin da za a zo a ce mana ga wannan shine jam'iyya ta tsayar, in Allah ya yarda na tabbatar abin zai zo mana da sauƙi. Amma idan aka zo tun yanzu ana ta tada jijiyoyin wuya saboda kawai wane ya ce shi Gawuna yake yi, ko wane ya ce shi Barau yake yi, ko wane ya ce AA Zaura yake yi, duka ba wani abu ba ne. Domin sai ka faɗa kana takara ne ma za a saka a lissafin takara. To amma mutanen yanzu sai a mayar da abin ya zama kamar laifi. To ina kira da Allah mu yi haƙuri da juna, a jira lokaci, lokaci zai yi, jam'iyya za ta fitar mana da ɗan takara nagartacce, kuma in Allah ya yarda za mu kada wa'annan mutanen a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Amma Bahaushe ya ce idan ka ga kare na shinshinan takalmi, tsakanin Gawuna, Barau da AA Zaura, wanne APC kuma wanne al'umma?
To shi da na gaya miki ai ni yanzu ma'aikacin Barau ne kuma Barau nake yi, amma duk wanda jam'iyya ta zo ta ce mana wane muka tsaida, to za mu je mu yi shi, in Allah ya yarda kuma zai ci zaɓe.
To muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Wurin tattaunawa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta abora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.